Hajiya, ga amanar gidan nan a hannunki. A ci gaba da kulawa da shi kamar inda kika saba ake kulawa da shi.
To tsakani da Allah, kai sanin kanka ne tunda aka yi alkawari da Asad akan wannan harka namu ya daɗe bai zo ba, kuma babu wanda ya magana, amma fa hatta kai kamari oga fa ya yi magana ba kana.
Don Allah.
Insha Allahu, baka da matsala. Zan ci gaba da kulawa da dukkanin abin da ya fito daga ɓangarenka kamar yadda na saba.
To alhamdulillah.
Ku yi waya ka sa handsfree duk mu ji menene dalilin sa, yadda yan oga sake tambayar mu ya zama muna da hujjan da za mu iya ba.
Duk abin da zai faru sai dai ya faru, amma sai na buɗe ɗakin nan na ga abin da ke cikin shi.
Cikar burina, cikar burina.
Hajiya, ni ne. Sai na ji kamar kina kira na ko?
A'a, ni ban kira ka ba, ka koma bakin aikinka.
Ok, an gama hajiya. Au, ashe a mafarki ne tana kira na. Ina can ina baccin asara. Wai har da kuɗi na ga tana miƙo mini fa. Ni na gama cinye kaina ma. To wai idan na fara shaye-shaye, yaya abin zai zama kenan? Dan irin abubuwan da nake yi ma, ai ya fi na masu shaye-shaye. Kai.
Yanzu wannan ɗan ƙaramin abun shi nake kallo yake barazana da aurena? Abun da bai wuce na watsar da al'amuransa ba? Anya, idan na ci gaba da bibiyan al'amuransa, zai haifar min da ɗa mai ido kuwa?
To, mun ga yanzu alhamdulillah, mun gode wa Allah. Jikin nata cikin ƙanƙanin lokaci ya sauya yadda ma ba mu yi tunani ba. Ba wani damuwa insha Allah, ku kwantar da hankalinku.
Gaskiya ne, to alhamdulillah, ya Allah ɗaurar da shi a haka.
Muna godiya, Allah sanya albarka.
Gaskiya ne kan, mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Zafin nema.
Amin ya Allah.
Dama ka da mallakin san su ne?
Shi ne saurayinta wanda muke fatan ta aura.
Fa'iza, wa ya tambaye ki?
Ah, kamar kin manta ni na tambaye ta ai.
Ba ta daina faɗa cikin jama'a. Kowa ya shaida, wanda ma bai sani ba ya sani.
Gaskiya Asad, na yi maka farin ciki kuma na maka murna a matsayin samun Kadamulla a matsayin matar da zaka aura. A wannan zamanin da muke, irin macen da namiji zai samu a matsayin matar da zai aura, in ya samu kalar Kadamilla to ya yi sa'a, ya gode wa Allah. Domin middin ka same ta ta zama uwa ga 'ya'yanka, babu shakka ka yi babban nasara a cikin rayuwarka.
Ina godiya sosai, likita.
Babu damuwa, insha Allahu daga yau ni ma mun zama ɗaya. Tunda ni ma yanzu na samu soyayyar ƙawarta, wata kan Zainab kenan, ka san kuma da halin su ɗaya.
Allah ya datar da mu, ai ita ɗin ta daban ce.
To idan ma ka samu albarkar tana a gurin Rabba. Nema halali ɗan uwa, guje mashi.
Baiwar Allah, kamar na san ki. To ni? Amma ɗan tuna min.
Kama da su mallakan.
Kin san ba mu da wani cikakken lokaci. Dan Allah da Annabi ki taho yanzu samu mu je mu kai kaya. To yanzu kin ga mu haɗu a shagon ko kuma wurin ɗinkin, saboda kin ga yanzu zaka ga kayan ma a hannuna. Yawwa, kuma kin ga kafin mu je ɗin za mu yi magana da na gaya miki cewa za mu yi, saboda ba na son yin magana a cikin mutane. Domin kuwa maganar tana buƙatar sirri ne ni da ke.
Ma wannan yarinyar. Babu komai. Iya wuya na tabbatar da cewa
Tunda wannan hanyar ta saba binta, lallai ilalla za ta sake biyowa.
Gaskiya ne, don wallahi na haɗa yamuna a kanta.
Kai maye ne wallahi. Dalla kuma da Allah. Ya za ka yi haka?
Na gode.
Ke ai ba abun wannan hanyar, hala ke baƙuwa ce ko?
Wallahi ban san ba abun hanyar ba.
To sai ai ki kiyaye, idan maza ne su ƙwace masu kuɗi, in kuma mata ne su yi masu fata-fata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lallai Allah ya cece ki. Sai ki ta addu'a, Ubangiji Allah ya ƙara tsare mu ya kare mu. Yawwa, sannan ina baki shawaran cewa kamar yadda kika jima kina neman abin hawa a wajen nan, gaskiya kar ki ƙara zuwa irin wannan wajen.
In Allah ya yarda, kuma na gode da taimakon ku.
Yawwa, idan ka samu wuri, ni zan sauka saboda na iso inda zan je.
Har kin zo gida kenan?
A'a, na zo da inda ya kamata na tsaya. Ga wannan kyauta ne na baki, saboda Allah na baki shi, kuma kar ki ƙoƙarin hana ni abin da ni niyan yi isa Allah da.
To na gode, Allah ya saka miki da mafificin alkhairi.
To, gashi direba, wannan 2000 ne. Da Allah ka kai ta duk inda take so ka kai ta. Na san zai kai ta ko 2000.
Eh, za su isa. Ko da garin nan take duka inda ta ce a zagaya da ita za su ishe ta. Za su isa.
Ok, to shikenan. Na gode sosai.
Muke da godiya.
To shikenan. Allah ya tsare. Allah ya kiyaye.
Gaskiya tana da mutunci sosai. Haɗuwa ɗaya na gane haka.
Sosai kirkinta ya shahara, Allah ya saka mata da alkhairi.
San da tsayuwar rana.
Kai, ai da tsayuwa kan gashi nan ga iska ma wajen komai ya finka yaki zama a ciki.
To ai ke din ce ke ma kin iya abin haushi. Ai ta zuwa da ke wuri ke kike gana.
Dalilin da sai kika banna tsaye kenan.
Yanzu da duk ba wannan maganan ba mu je. Mu je mana dan na san zuwa anjima narkewa zaki.
Ai kuwa kaman kin sani. Mu je. Inna ilaihi raji'un ke.
A'a. Ya da irin wannan salatin ina kuma ledan take?
Wallahi na manta da shi a keke na.
Ke dai lalle kullun abin naki ƙara yawa yake. Ke kullun kenan kin dinga zubar da kaya kenan. Kuma a ce ki bibiya ki ce ke kin yafe?
Da take cewa yanzu in bi su, su ba su san ma cewa na aje leda ta ba. Kai la haula wala quwwata illa billah.
Tsaya. Kadda dai wannan din ma ki ce ba za ki ba da cikiyar sa ba kin yafe.
Na yafe musu. Kaya ne ba aka siyo. Kuma yanzu za a ƙara komawa ma za a iya samun sosai. Kawai dai Allah riga da ya ƙaddaro wannan.
To mu je. Tunda dai kin ki yadda ki bari Abba ya sai miki mota wai ke mai tausayi kin gwammace kullun ki dinga barin kayanki a cikin adaidaita mu tafi.
Kin san kuma rayuwa sai da tauhidi ki dinga.
Yauwa ka kawo ni nima. Mina fa ka ga wata leda a nan ya kamata ka kai ta gaba kar wasu su ɗauka.
Ya salam, kayan wannan baiwar Allah ce da muka sauke daga fari.
To, Allah ya sa rabanta ne. Sai ka juya ka kai mata.
Baiwar Allah ɗan tsaya in amsa kiran dan amsa kira.
Ok, to shikenan.
Hello, ya ake ciki? Yanzu haka ku jira ni ko kuma ku kai ta asibiti gani nan zuwa.
Bawan Allah, me yake faruwa? Na ga yanayinka ya sauya.
Yanzu aka kira ni aka ce jikin mahaifiyarmu ya tashi. Shi yasa kika ga yanayi na ɗan canza.
Ayya, dole ne. Allah ya bata lafiya. Ka ga wannan ka ƙara duk da ban san me za su ce maka ba a asibitin.
A'a ba shi kawai.
An shi mana.
To na gode ke Allah ya saka da alheri duk da ke ma ba a daɗe da baki ba. Kuma ban san adadin uzurinki a kan kuɗi ba kuma kika iya bani. Kika bani wani kaso a ciki Allah ya saka miki da alkhairi. Dan Allah ina roƙon yafiyarki a gare ni.
To, duk da ban san me kai min ba, amma na yafe maka.
Allah sarki da fari na yi maki mummunan zato da na ganki a halin da muka ganki a fari ashe ke ma zuciyarki wanke take kaman irin shi yasa aka ce hali ba a goshi ake ganin sa ba.
Allah ya yafe mana gaba ɗaya.
Amma idan babu damuwa, don Allah in nemi wata alfarma a wajenki. Kin ga halin da nake ciki kuma ban san lokacin da za mu gama ganin likita ba. Don Allah ki ɗauki kayan nan a wajenki tare da bani numban wayanki. Idan na gama abin da nake sai na kira ki sai a bincika ko Allah zai sa a dace. In kuma ke ce kika riga ni ganinta sai ki bata kayanta. Abin da nauyi a wajen mutane masu imani musamman irin ki. Allah ya sa mu dace.
To, zan dai yi maka kwatancen gidanmu saboda yanzu ba ni da waya. Kana zuwa gidan ka ce a kira maka Isan, za a kira maka ni.
Shikenan, hakan yayi, sai ki kwatanta mun.
Idan ka zo tudun mangwaro kusa da makera, gidanmu na nan a bayan masu makera.
Shikenan, na gane gidan. Shine wanda ke da Islamiyya a kusa da gidan ko?
Eh shi. Allah ya ba mama lafiya.
Amin, na gode.
Sai an jima. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Rumaisa, shara ake ta yi?
Wallahi kuwa anti, shara nake. A'a, anti, ya na ganki kaman baki da lafiya.
To, lafiya dai za a ce kuma ba lafiya ba.
Muryawa nake ji kamar Isan.
Ita ce mama.
Lafiya na ga kin dawo da wuri yau?
Wallahi Umma, a hanyar zuwa gidan aiki ne wasu 'yan daba suka biyo ni.
'Yan daba kuma?
Umma, ai ba su yi nasarar yi min komai ba, saboda Allah ya kawo wasu mutane masu tsoron Allah, su ne ma suka ɗauke ni. Ita yarinyar da ta yi taimakon ne ma ta mance da wannan kayan da kuka gan shi a hannuna.
Allah sarki, amma tana da kirki kuma.
Eh to, me Napep ɗin ya so ya je ya bi ta ya ga ko zai ganta ya bata. To sai aka kira shi a waya wai mahaifiyarsa bata da lafiya. Shi ne ya tafi uzurin shi. Sannan na kwatanta mishi gidanmu, ya ce kuma insha Allahu zai zo don ya ji an same ta ko ba a same ta ba.
To Allah ya bayyana ta.
To amin.
Yanzu kin ga ki samu riki ajiye mata kayan har Allah ya sa a ganta. Sannan kuma shi gidan aikin sai ki ɗauki hutu. Kin ga kasu zo suna bibiyan ki kuma.
Amma gaskiya anti, kar ki sake ban hanyar nan, don hanyar nan ba shi da kyau.
Ƙanwata kenan, ai dama ba zan ƙara bi ba. Umma, amma maganan gurin aiki a ɗauki hutu, ai kin ga wannan ba zai yiwu ba. Saboda muna tunanin matsala ta tafi, idan kuma aka yi haka ai kin ga sai ya dawo.
Haka ne, to shiga ɗaki ki ajiye kayan.
Rumaisa, bari na baki kuɗi sai ki je ki siyo mana abinci ko?
Ai yau Mujahid ya wakilce ki, tunda Mujahid ya kawo abin da za a ci yau.
To masha Allah, ai haka ake so. Amma duk da haka zan ba da kuɗi saboda me bayan kuɗin Napep ɗin da ta biya min har kuɗi ta bani, wai ko da a ce zan ɗan buƙata.
Ba shi ke kawo samu ba, to idan ma ka samu albarkar tana
To shikenan, bara na je na ajiye.
Nema halali ɗan uwa, guje mashari dan ba alkhairi ne ba.
Eh tabbas an yi haka. Ai sai yanzu na tuna da ke. To ya kwana biyu? Masha Allah.
Kadda ki ce mana har yanzu kayan suna nan.
Tabbas haka ne, kuma suna nan a gida kullum da tunanin za mu ƙara haɗuwa da ni da ke. Saboda shi ma mai Napep ɗin ya yi neman ki har ya gaji, shi yasa ya kawo min kayan ya ce idan na ganki sai na baki. Tun yana neman ki wallahi har ya gaji, yanzu ni kaina ban san ma ina yake ba.
Ai tun lokacin ni ai da ban ga kayan ba ma na to na bari miki su. Ai na yafe miki, na bar miki wallahi tallahi.
Aiki an tani kiki.
Ina ruwanki?
Kaga abin da nake ƙoƙarin faɗa mako, irin su Karimulla irin su ne mutum ya kamata ya samu a matsayin uwa ga 'ya'yansa. Amma sai dai abu guda ɗaya wanda baka sani ba a game da ita.
Me shi wannan ɗin?
Sai dai kuma duk da hakan samun irinsu abu ne mai wahalan gaske. Ya haƙuri, zolayanka nake yi.
Alhamdulillah.
Ashe zafin nema ba shi ke kawo samu ba.
To idan ma ka samu, albarkar tana a gurin Rabba. Nema halali ɗan uwa, guje mashari dan ba alkhairi ne ba. Zuciya in ta
Yanzu wannan ɗan ƙaramin abun shi nake kallo yake barazana da aurena?
Jin daɗi.
Abin da bai wuce na watsar da al'amuransa ba? Anya, idan na ci gaba da bibiyan al'amuransa, zai haifar min da ɗa mai ido kuwa? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alhaji.
Lafiya.
Ban yi tunani a tsawon daɗewan da muka yi da juna da akwai wani ƙaramin abu wanda zai sa ka juya mun baya ba.
Oh, wannan ne kika ɗauke shi a ƙaramin abu? In saka dokan ki karya shi sannan ki ce ƙaramin magana a gare? To ni ba ƙaramin abu ba ne a wurina. Yes.
Ni fa ba na shigo ɗakinka ba ne don mu yi jayayya. Na zo ne don mu samu mafita.
Ai mafita a wurin keke. Keke da mafita. Ki bi doka ko kar ki bi, wannan kuma ya rage naki. It's late for you.
Ka yi haƙuri. Tun farko ban yi tunanin hakan zai saka ka a cikin halin da kake ciki ba yanzu.
Na ji. A jima. Ya kamata na zo na yi mata kallon hanci tun kafin abin ya zo ya sha ƙarfi na. Muddin na bar ta zuciyarta ya ci gaba da yi mata wannan saƙa, tana jujjuya wannan al'amarin a cikin zuciyarta, babu shakka tabbas akwai matsala. Wani abu na iya biyo baya.
Ammi? Har kin fito? Me yake damun Abban?
Eh, kansa ne yake masa ciwo.
Subhanallahi, ciwon kai kuma?
Wallahi.
To Allah ya sauwaƙe.
Mama ya sha magani?
Ya sha magani ya kwanta.
Allah ya sauwaƙe.
Amma anti, kamar fa akwai matsala.
Kamar me fa?
Ba kya ganin yanayin Amma ya sauya?
Wataƙila ya ce ta ɗauka masa wani abu ne a cikin ɗakin. Amma ya kamata mu zama masu ma mutane uzuri fa.
To, shikenan.
Allah dai ya sa mu ji alheri.
Kai, wai suwaye ne wai? Kun zo kun ishi mutane. Mutum yana cikin baccin ma mutum ba za ku bari yayi ba. To alhajin baya nan, ɗan maula.
Albarkar tana a gurin Rabba. Neman halali ɗan uwa, guje Dan ba alkhairi ne Zuciya in ta kama da su mallakan lamarin shi ne jin daɗi.
Wai waye ne? Ba za ku bari.
Cikar burina, cikar
Ko da yake ma, bari in tsaya ka ƙara ke zagin da kake yi a kaina.
Allah ya wuci zuci.
Tallar fa mutane baki da wani bakin ka a wurin. Daga an yi magana ka iya ba mutane haƙuri akan laifin da ba dainawa za ka yi ba. Shi yasa na tsaya ka ƙara tanadin da kake a kaina, don duk zagin da kake yi ina jin shi a kunnena.
Wallahi ba da kai nake yi ba. Da wasu nake masu damun mutane da bara. Shi yasa.
Da kake korar su, kai kake ba su sadakan ko iya yin tsiyarka ne da idan baka yi ba baka ji daɗi ba? To ni ba gumma masu ba da kake koran su, su gumma su ai suna ma fita rana su je su nema. Kai fa baka da aikin yi sai zama a nan wuraren kana bacci.
To ai iyayenka ne ma suka ɗaure min gindi har suka zo da ni a nan. To me ma laifi don ma na yi bacci ma?
Ai kamata yi ka ɗaga muryanka na ji da kyau, don na tabbatar ba lazumi kake yi ba, balle in ce zagi na kawai kake yi, shine kake ƙasa da muryanka. Ɗaga murya kawai za ka yi, don na tabbatar zagi na kake yi.
Ga mutane na can sun fara. A'a, wai Ahmad da mai gadi yaushe za su zauna inuwa ɗaya ne? Kai!
Ashe zafin nema ba shi ke kawo samu ba. To idan
Aikin banza kawai da wofi. Idan kai wasa wallahi sai na sa an baka red card a gidan nan.
Kai?
Kul kakka kuskura, dan maganan ma da zaka yi shine zai ƙara ɓata min rai, kuma ka san raina ya ɓaci bani da kyau.
In ta kama da su mallakan lamarin shi ne jin daɗi. Cikar burina.
Masifaffe kawai. Tun na fahimci baccin ne baka so da ina yi, to ni kuma na dinka yi kenan domin ranka ya ɓaci.
Cikar burina. Cikar burina, cikar burina.
Ai ita Umma haka take, in kai mu'amala sau ɗaya da ita sai ka so ka ƙara yi.
Allah sa mu yi koyi da halinta.
Amin ya Allah. Kuna so ku zama irin ta?
Haka ne, na amshi uzurinka. Amma dai gaskiya ya kamata a ce ka zo gida, kuma zan sanar da su Abba akan su zo su duba jikin mahaifiyarka.
A'a, ba su kawai ba sai sun zo ba.
Wato kun gane ku? Na taɓa sanin shi a wancan lokacin, kuma na san shi ne a wajen taimako da nake kaiwa. Kuma na ce ya neme ni tun a wancan lokacin. Bai neme ni ban gan shi ba sai yanzu. Wannan shine dalilin tambayar da nake masa.
Eh, wallahi lokacin wani uzuri ne ya hana ni in neme ka.
To yanzu saƙon da na baka da Milla ta gaya maka ya iso gare ka?
Wani saƙo kenan?
Ni ban ma san inda ka gado wannan zuciya taka ba. A'a.
Ashe zafin nema ba shi ke kawo samu ba. To idan ma ka samu albarkar tana a gurin Rabba. Nema halali ɗan uwa, guje mashari don ba alkhairi ne ba. Zuciya in ta kama da su mallakan lamarin shi ne jin daɗi.